Faransan nan da ta zo ta kalle mu, mu Nijar musulmi ne 99 cikin 100, sai ta ce to sharrin da za ni muku ya na sauran. Ta yi alkawali za ta yi jiragen ƙasa a ko'ina, da mu da dukiyarmu ne, ba kyauta ba za ta mu. Ta ɗauki dukiyar, ta ɗauko jirgin ƙasa tun da daga Dakar sai da ta kashi Bamako, sai ta ce ya tsaya a nan kai ya shiga Nijar saboda su musulmi ne kasa ci arzikin wani. Ta ɗauko jirgin ƙasa tun daga birnin Abidjan sai da ya zo Waga, ya zo fadar Bargu, sai ta ce ya tsaya a nan kai ya je Yamai. Ta ɗauko jirgin ƙasa tun daga Cotonou da ya zo Fari, sai ta ce a tsaya a nan. Sai aka bar Nijar kullum ana mata alƙawari har aka yi indifenda ba ta da jirgin ƙasa. Da Isuhu ya zo zai jirgin ƙasa, sai ta ce Bolere da yi. Bolere da ya zo sai ya yi daga Yamai zuwa Doso. Da Allah, idan kai jirgin ƙasa daga Yamai zuwa Doso, me zai ɗauko a Doso? Fasinjan Doso ma nawa ne? Daga Doso zuwa Niamey kilo 139 ne. Ya yi shi a wajen miliyar 700. To kuma idan ana so a haɗa Nijar da inda jirgin ƙasa Benin yake, sai an ci kilomita 157 daga Doso zuwa Gaya inda Nijar za ta ƙare. Kaga sai an sake samu wata miliyar 100 kusan 800 ko? Tunda ai can 139 ne, nan kuma 157 ne. Sannan akwai gada da za a yi bisa kogin Neja, ita miliyar nawa za ta ci? To sannan kuma idan yanzu ya shiga ƙasar Benin, ai bai je ba Faraku, Manabil ya zo. Daga Manabil zuwa Faraku inda jirgin zai haɗu kilomita 300 ne, sai ka linka kuɗin wannan sau uku. Kenan har mu gama rayuwa da shekara 80 muna kwashe kuɗin ba za mu iya wannan jirgin ba. Sannan jirgin na tsohon yayi ne, tun 1940 aka yi irin shi. Yanzu ko an kashi an wuce yayin shi, mu aikin banza aka mu. Wai kun ce wannan hanyar da suka yi miliyan 200 aka ba wani ɗan Cadi ya kunce ta ya ɗauki ƙarafin, sai an ba shi miliyan 200 ya kunce ta. An sha wawa, an ci gaja, an watsi. Da Allah wannan abin akwai ƙauna a nan? Faransa da ta shigo ƙasar nan ta kashe mana sarakuna masu daraja, ta kashe mana malamai, ta kashe mana attajirai, ta sace mana dukiya. Domin Nijar ce ƙasa da ta yi kowace ƙasa yawan arzikin dabbobi tun da aka fara ta har yau. Kun gane? Yau ma Nijar ce take da sama da raƙumi wannan kusan miliyan 40. Saniya ta kai miliyan 40 da wani abu a Nijar. Banda tinkiya, banda kaza, banda akuya, banda jakkai, banda dawaki. Babu ƙasar take irin wannan dukiya wanda kuɗinsu ya kai kusan miliyar na sefa, kusan miliyar na sefa sun kai miliyar 800,000 na wannan dabbobin kaɗai. Amma duniya inda za mu sai da su mun yi ƙasashe arziki, amma kuma mu ne matsiyata. Hatta da madarar wannan da za ake yi ta gari ko ta ruwa ta gwangwani, dabbobi ka samu mutum ɗaya da taguwa 10,000, amma ba a bashi ba ilimin da zai yi madarar gwangwani, sai dai a yi ciku, saboda bai yadda za a yi nonon lalace zai, sai a matse shi a yi ciku a sa ta dagan a matse. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan nonon, ka san nono bai yin sati dai ko? To shine yasa ɗan Nijar ya gano a yi ciku. Wani ƙasa ake kai ciku a saida? Ba yiwuwa. Saboda ne wulaƙancin da ake mana. Ka ji muna da irin wancan dabbobin, idan da su kaɗai gare mu, to mun isa mu taka rawa ta arziki a duniyan nan, amma ba a yarda ba. Saboda Nijar tana da dabbobi, sai Faransa ta sa ma bankuna ma tsari a kansu. Yanzu idan ka zo banki kana neman bashi, ya ce to me kadararka? In ka ce saniya ta ce guda 1000, sai ai baka da kadara, matsiyaci ne kai, dan sun iya mutuwa yau. Yau kai ko baka iya mutuwa yau? Wai saboda dai su mai da ka wulakantacce. Billahi ladi idan kana da saniya 1000 ba sun zama ba garanti ɗinka. Me kare ɗaya a nan da ƙwarya ya ka daraja, an iya bashi bashi, kai ba an baka ba, saboda dai ka a yarda mu masu arziki ne. Amma huɗu rashin arzikin nan namu, Faransa ita mu muke baka nama, dan babu nama natural irin na Niger. Idan ka je Belgique, ka je Australia, suna da dabbobi, suna da shanu, manya-manyan gidajen gonakai da shanu irin na zamani. Amma idan ka kai naman Niger, idan kilo ɗaya a can yana jika 10, Kilan naman Niger shi jika 150 zai shi ne, ba a mata allura ba, ba a girmama ta ba lokacin da ne natural ɗin dabba ce gangariya ta, in ka ci ka ci lafiya, can ko in ka ci ka ci guba. Su da kansu sun gane haka ne, amma ka ƙyale mu mutsiyata. Wannan ruwa da yake ƙarƙashin ƙasarmu, Niger ce ƙasa ta biyu, ita ma wannan ita ce ta ɗaya da aka ce dai ta biyu ce don ka a ce gani abin da muka yi fice da shi. A tekun ƙasa za mu iya ba duk duniya ruwan sha, duk duniya fa kowa rihe ruwan shan shi, sai an shekara 100 ana shan ruwa a Nijar bai ƙare ba, kuma ruwan firi ne irin wannan na roba, shi daga an ɗauko shi kai tsaye ake sa shi a roba, kuma ya fi sauran banda ruwan Zamzam duk duniya ba ruwan da ya Nijar kyau. Inda za ka gane haka, Amerika ba a kai mata ruwa, kaga wancan ruwa ne a na roba ko? Idan ka tunkari ƙasar Amerika da shi, in ka za ka hau jirgi, in dai Amerika za sai ka yarda wannan ruwa, kar ka kai mata guba, ba sai yarda da shi ba, bai tatu ba. Ruwan da Amerika ta yarda a kai mata na Zamzam da na Nijar, ashe na Nijar yana biya mana ina? Yana biya mana Zamzam. A sorar ta Zandar, mutanen China lodi suke ma jirgi da ruwa su kai garin, sai da aka dakatar da su aka ce ai ba ku cikin tsarin da aka ce ku ɗauki ruwa. Amma ku yi ku sha an yarda. Wannan arziki ne ko ba arziki ba? Kuma a Nijar ne kaɗai, duk ƙasar duniya a Nijar ne kaɗai za ka samu kaso 72 cikin 100 na mutanen Nijar ‘yan aihuwar yau ne zuwa shekara 20. Idan ka kai shekara 21 kai cikin mazan jiya kake, ba a lissaha da kai, su ne kaso 22. Duk duniya baka samu ƙasar take da irin haka ba. Yara ƙanana daga yau zuwa 20, kowa da ƙarfi a jikin shi. Babu irin wannan sai a Nijar. Sannan Nijar ce take da uranium ba a wuri ɗaya ba, Allah kaɗai, har da kalar uranium ɗin da duniya ma bata da shi. Wannan ma da kake gani na Arlit na Emuraran duk ƙauyanci ne, akwai wanda ya shi kyau. An gane ko? Nijar ce take da isansin da ya ko ina yawa a duniya. Amma Nijar ce take baya a talauci. Da Allah, wannan abin ko shaiɗan da kanshi yayi wannan ƙetar, yayi ƙeta ko bai ƙeta ba? Da Allah ya ce kar mu so su, ya gasganta in muka so su mun cuci kanmu ko bai gasganta ba? Wa ya kamata ya so su in ba wawa ba, munafikin da bai yarda Allah ba?